إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka a yammacin Alhamis, 6 ga watan Ramadana, hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai da 6 ga watan uku, miladiya 2025. A dai wannan masallaci mai albarka, a cikin makarantar Ramadana, a cikin makarantar tafsirin Alkur'ani na watan Ramadana, a wannan masallaci mai albarka da yake ƙofar gidan Alhaji Sani Kamaru, a kan titin Lamido Kristan, a kusa da gidan rediyon Express. Muna ƙara gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da yake ƙara ba mu lafiya domin tunatar da kayanmu a cikin littafinsa mai girma. Kamar dai har kullum, yau muna cikin wato ainihin wannan aya mai girman gaske wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ba mu labari, yake gaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama: "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Har yau ne muna cikin ta. Insha Allah za mu ci gaba da kawo bayani da hukunce-hukuncen da malamai suka fitar a ƙarƙashin ta har zuwa abin da ya sauwaka. Insha Allah malam zai ƙara ja mana ita, sannan mu ƙara dai tashi akan ta. Aran ma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Wannan aya mai girman gaske wanda malamai sun fitar da hukunce-hukuncen addu'a a ƙarƙashinta, wanda daga ciki, kamar yadda muka kawo hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a jiya, wanda wani mai larurar gani ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce yana buƙatar a yi masa addu'a, kuma shugaba ya ce masa, in ka so ka haƙura ka samu lada biyu, in ka so kuma a yi maka addu'a ka warke. Ya roƙi shugaba, ya tabbatar da cewar shugaba ya masa addu'a. Sallallahu alaihi wasallam ya ce je yi alwala, kuma ya je yi alwala. Sallallahu alaihi wasallam ya ce maimaita abin da zai maimaita zai faɗa masa. Shi ne yake cewa: "Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadun nabiyyir rahmati, inni atawajjahtu bika ila rabbi fi hajati." To wannan ita ce addu'ar da wannan bawan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya masa. Yace: "Allahumma inni as'aluka, ya Ubangiji, ni ina roƙonka, wa atawajjahu ilayka, ina fuskantar da buƙatata, ka biya mani ita, bi nabiyyika Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da annabin nan naka Annabi Muhammad, tsirayen Allah da aminci su tabbata a gare shi, nabiyin rahama, kuma annabin rahama. Inni atawajjahatu bika, ina wato fuskantar da buƙatata zuwa gare ka saboda kai, zuwa ga rabbi, ila rabbi, zuwa ga Ubangiji na, fi hajati, a cikin bukatata." Shikenan sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tafiyan masa da larurar ganinsa. Wannan shine daga cikin abin da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kunsa. Kaga kenan ashe babu laifi ka ce Allah dan manzon Allah kai gudu. Wannan kuma hadisi ne ingantacce, har ma Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya inganta wannan hadisi a matafiyarsa, wanda dama dukkanin malaman hadisi sun yarda da ingancin wannan hadisi. Amma sai dai inda saɓani da rigimar yake, wasu malaman suka ce a'a, ai iya rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iya lokacin yana raye. To amma a hakan kuma babu wani dalili, babu wani nassi sarihi wanda yake cikin Alkur'ani ko kuma wani nassi sarihi wanda yake cikin hadisin manzon Allah na wanda yake nuna cewar iya rayuwar manzon Allah. A'a, amma kuma nassi sarihi kamar wannan ya nuna cewar babu kaidi. Manzon Allah ya koyar da shi haka, duk sanda ya ga dama da wata buƙatar tasa ya fuskantar da ita zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin nema don manzon Allah. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ba shi da wani bawa ko ba shi da wata halitta da ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ne malamai suka ce dukkanin buƙata ana fuskantar da ita zuwa ga Allah don manzon Allah, kuma yana yi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace.
Saboda haka a cikin wannan malamai, daga cikin babban malami al-Imam Samarkanda, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa yanbaghi liman da Allah, ya kamata ga wanda zai roki Allah, an yakuna bataluhu zahiran min al-halali, ya zamanto cikinsa ya ƙunshi abin da yake na halal ba na haram ba. Fa innal harama yamna'ul ijaba, ya ce domin shi haram, cin haram yana hana a karɓa addu'a ka. Ya zamanto abin da zaka ke ci na halal ba haram ba. Allah ya sa mu dace. Sannan wa qala Sahal bin Abdullah Tustari, wannan bawan Allah yake cewa shuruɗud du'a'u sab'atu, addu'a, abubuwan da suke sa a karɓa addu'a guda bakwai. Yace awwaluha, na farko shine at-tadarru, shine kaskan da kai zuwa ga Allah, cewar shine mai karɓar addu'a, kai kuma bawa ne mai neman a karɓa ma addu'a, kuma babu wanda zai karɓa addu'ar sai shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal khawfu, da kuma tsoro, cewar Allah Tabaraka wa ta'ala abun tsoro ne. Duk da malaman sufaye, Allah ya ƙara musu yadda, suka ce ai Allah daɗi ne. Eh, Allah daɗi ne, sai dai kawai ana bin sa ne da abin da ya ce a ji tsoronsa, amma ba abin tsoro ba ne irin tsoro na dodo, domin Allah daɗi ne, abin nema irin na daɗi. Allah Tabaraka wa ta'ala kenan, in ji malaman sufaye. Sannan su malam ya ce warraja, da kwaɗayin cewar kawai fa da kayan addu'ar Allah ya karɓa. Eh, kada kai tunanin ba za a karɓa ba. Eh, wal mudawamati, da kuma mudawama. Al mudawama shine dagewa da tsayawa tsayin dakar koyaushe a ita addu'a, ba wai in kai ɗaya biyu shikenan ka ce ka haƙura ba. A'a, ka zauna al mudawama cikin addu'a, kayi jiya, kayi yau, gobe za ka yi, jibi za ka yi, gata kai sati ko shekara kana addu'a. Kar ka damu dan baka ga ijaba nan kusa ba. Ijabar dama mun faɗa, in ma ta yi a baka nan kusa, in ma ya zama kankarar zunubi gare ka, in ma a baka lafiya da ijabar, in ma kuma ya zama ijabar ma sai a lahira aka ajiye maka ita. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sannan wal kushu'u, shine al kushu'u, nutsuwa lokacin da kake addu'a. Ya zamanto kana addu'ar da nutsuwar cewar Allah Tabaraka wa ta'ala an gama magana, cewar shine abun sallamawa gaba ɗaya da nutsuwarka. Kada ka raba hankalinka biyu, kana addu'a kana tunanin wani abu, kana addu'a kana tunanin cewar wani abu zai zo ma ko wani abu zai same ka. A Allah Tabaraka wa ta'ala ka sallama kawai, kushu'i, ka sallama nutsuwa gare shi. Sannan wal umum, da game addu'ar taka, kana cewa Allah ka bani dukkanin wani alkhairin duniya da alkhairin lahira, shikenan sai Allah ya baka. Sannan wa akalul halali, cin halal. Wannan su ne abubuwa guda uku da Sahal bin Abdullahi at-Tustari ya faɗa cewar daga cikin rukunan karɓar addu'a guda bakwai. Sannan wa qala Ibnu Adiya, malam Ibnu Adiya yake cewa inna lid-du'a arkana, hakika tabbas a sha'anin addu'a tana da rukunai, wa ajnahatun, sannan tana da fukafukai, wa asbaban, tana da sababai, wa auqatan, tana da lokutan da ya kamata a ce an yi addu'a. Fa in wafaqa arkanahu qawiya, malai ce idan ya zama ya dace da lokutan karɓar addu'a, shikenan sai addu'ar ta samu ƙarfi. Wa in wafaqa asbabahu anjaha, idan ya dace da sabuban karɓar addu'a, to tabbas ya samu tsira, ya samu kuɓuta. Arkanuhu hudurul qalbi, malai ce abin da yake na rukunan karɓar addu'a shine hudurul qalbi, halarto da zuciya. Lokacin da kake karɓar kake addu'ar, ya zamanto ka halarto da zuciyarka, ka miƙa ta ga Allah gaba ɗaya, kada kake tunanin wani abu kuma. Sannan warra'afatu, sannan da tausasawa, kana mai tausasawa cikin addu'ar taka, kana mai lausasawa, kana mai nuna kai baka isa ba, Allah ne ya isa. Wal istikana, da kuma wato nutsuwa, wal khushu'u, da kuma shi ma dai nutsuwa da halarto da hankali gaba ɗaya. Wa ajnahatuhu, abin da yake na fukafukan addu'a, as-sadaqa, ma'ana yin sadaka, bayan kai addu'a kai sadaka. Wa muwafaqatuhu al-ashar, da kuma lokacin wato ainihin yin addu'ar shine ka dace da abin da yake na al-ashar, lokacin wato yin sahur. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana cewar masu yin istighfari suna dacewa ne lokacin da ya zamanto suna yi da asuba. Ma'ana shi ne lokacin asuba ɗin nan, ko da da azumi ne ko ba da azumi ba, lokaci ne mai girman gaske. Wa bil ashari ko bil asharuhum ko bil asharihim yastaghfiru, cewar lokacin asuba Lokaci ne wanda suke yin istighfari, kuma lokaci ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake karɓa. Allah ya karɓa addu'o'inmu. Sannan wa asbabuhu, yana daga cikin sabuban karɓar addu'a ka as-salatu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yin salati ga shugabanmu babba dan babba farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shine kamar yadda malamai suka ce idan ka zo za ka yi addu'a, abin da ake buƙata na farko shine ka kiraranta Allah, ka kwanzama Allah, ka nuna Allah shine mai yi, shine kana cewa Allah kai ne Allah, ni ne bawanka. Allah kai ne mai yi, ni ne mabukaci. Allah kai ne modaci, ni ne matsiyaci. Allah kai ne mai bayarwa, ni ne mai karɓa. Allah kai ka kirkiri sammai da kasai ba tare da ka gani abun kowa ba. Allah kai ne na farko ba tare da fararwa ba. Kai ne na ƙarshe ba tare da ƙarewa ba. Kai ne mabayyani ba tare da ɓuya ba. Kai ne maboyi ba tare da bayyana ba. Ka kiraranta Allah. Kai ne mai juya dare zuwa rana, kai ne mai juya rana zuwa dare. Sai ka kawo salati ga manzon Allah, sai ka yi sallallahu alaihi wasallam. Ga sunan salatai kala kala, duk wanda kai sai kuma ka kawo bukatarka sai ka yi. Sai kuma bayan ka yi wannan sai ka ƙara dawowa kai salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce wallahi addu'a ka sai ta karɓu, saboda ka buɗe ta da makullin da Allah yake jin kunya, ka kulle ta da makullin da Allah yake jin kunya, shine salatin manzon Allah. Bayan Allah ne ce kayi kuma kai, ya za a ki karɓa? Bayan Allah ya ce babu wani abu da za a gabatar da shi a gaban wannan ko bayan wannan face ya biya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya dace da mu. Saboda haka salati ga manzon Allah sha'ani ne babba. Kai wasu malaman ma suka ce ko iya salatin annabi kai ka faɗi buƙatar ka, Allah ya karɓa. Ko kuma kai iya salatin annabin ma ka bar buƙatar ka a zuciya, Allah ya biya ma buƙatar ka. Akwai wani malami da yake gaya mana, ya ce wallahi wani lokaci ya zo auren yarsa, ya zo zai auren da yarsa, shikenan sai biki ya zo babu yacce zai, sai ya koma sai je ke neman taimako a gurin waɗanda suke tare da shi suke da hali, yake cewa su taimaka mai. Shikenan sai wannan mutanen dukan suka ce a wai kai ba kai ne wannan da ake kirari da na annabi ba? Sai ce tabbas ne. Sai ya ji kunya, da kansa yake gaya mana, ya ce sai ya koma ya je kafin lokacin ya yi salatin annabi kimanin kamar 100,000. Ya ce wallahi sai gashi ana kiransa, wane kira shi ce turo a kawun nan baka na sa ma 500,000 turo a. Ya ce wallahi sai da ya haɗa dukkanin abin da yake na sama da bukatarsa ba, ya yi bukatarsa ya gama, yana da ranar can, ya ce sai gida, ya sai mota, ya sai kaza kaza. To kaga wannan cikin salatin annabi. Shi sa al-Imamul Jazuli ne tattara Dalailul Khairati, ya ce bayan ya yi Dalailul Khairati ba wata buƙata da ya nema gun Allah ya rasa. Al-Imamul Jazuli shi ma wata malama ya haɗu da ita, wata baiwar Allah. Lokacin ya je ɗiban ruwa, kamar yadda malamanmu suke gaya mana, ya je ɗiban ruwa sai ya tadda wata baiwar Allah, tunda al-Imamul Jazuli ainihinsa mafarauci ne. Ya zo ɗiban ruwa sai ya tadda wata baiwar Allah ta zo za ta ɗibi ruwa. To ruwan ya yi ƙasa, rijiya ce, babu guga. A cikin karamar bayan Allah shikenan sai ruwan nan ya ɗago sama sai ta ɗiba. Sai al-Imamul Jazuli yake ta mamaki, wannan matar me wani irin sha'ani ne da ita? Al-Imamul Jazuli ya bi ta, ya je same ta tana cikin wani kogo, ba komai take ba, halwa. Yake tambayar ta me sha'aninta, me ke gare ta? Sai take gaya masa, take cewa ai ita ta yi mamaki da ta zo ta gan shi a tsaye yana jira ya ɗebi ruwa ya kasa, wani irin sha'ani ne da shi? Ai ta gaya masa ta ce wannan sha'aninka ya yi nisa da manzan Allah, baka cikin halarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai yake tambaye ta to ita me sha'aninta? Ta ce ba wani abu da ta lazumta face salatin annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah bai taba hana ta wani abin da ta buƙata ta nema. To wannan Imamul Jazuli ya ce to bari yawa kansa fada, sai ya daina wannan farauta ya dawo ya ɗau salati, shine ya rubuta takardu, ya ɗau takardu ya rubuta salatin annabi na Dalailul Khairati da muke karantawa. Yace tun daga nan bai taba neman wani abu ya rasa a gurin Allah. Shi yasa in dai kana neman wani abu a gurin Allah, ka shiga cikin salatin annabi, saboda Allah ne ya ce a yi, shi da mala'ikunsa suna yi. Sannan kuma manzo Allah ya tabbatar mana in kai cewar Allah zai ba goma. Wata ibada ce kaji an ce in kai Allah zai ba goma? Babu ita sai salatin annabi. Kuma ya ce shi da mala'ikunsa, baka buƙatar a ce kai shi da mala'iku ya ne, baka buƙatar ya gaya ma waye kai, amma ya ce shi da mala'ikunsa su ne.
Ku da kuka yi imani kuma ku yi. La ilaha illallah. Manzon Allah ke. Shi sa sallah aka ce in kai kana da daraja 27, karatun Qur'ani lada 10, azumi ma da aka ce in kai Allah ya ce ni zan biya ka da shi, shi ni zan biya ka ladan. Amma wancan ca aka yi fa in kai salatin annabi ɗaya Allah zai maka 10, sallallahu biha alaihi ashara. Allah da ɗayan da kai zai ma 10. Manzo Allah ya kai inda ba ma tunani. Manzo Allah ya kusata, ya girmama zuwa ga duk wanda ya rasa shi, duk wanda ya sakaki yayi nesa da manzo Allah ya asarar duniya da lahira. Shi yasa ya kamata a ce kowanne ya lazumci salatin annabi. Kawai ka ɗauka ma daga yau ka ɗau salatin manzo Allah cewar Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmin lahi salatan da'imatan bi dawamin mulkin lahi. Wallahi tallahi kaga yadda dawwaman mulkin Allah yake, kace Allah ya salati dan wannan dawwaman mulkin nasa, kaga bukatun kan masu biya ba. Daga yau ka ɗauka ka dinga yi ba adadi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Wanda yana daga cikin sharadi, kamar yadda al-Imam Ibn Ada Allah ya kara masa yadda ya ce, yana daga cikin sababi shine yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qila, an ce min shara'iduhu arba'atu, yana daga cikin sharadan karɓa addu'a guda huɗu. Awwalaha hifzul qalbi inda wahida ko inda wajida. Yace yana daga cikin abubuwan da suka kamata na halarto da niyya, na karkade zuciya lokacin da za a yi addu'a. Amma ba kawai kana addu'a ma kamar wasa kake, shikenan ba ruwan Allah da sha'aninka. Sannan wa hifzul lisani minal qabihat, karkade harshe daga abubuwa wanda suke munana, dukkanin wani furci na banza na batsa ka nisance shi. Ka dinga karkade zuka harshenka da abin da yake na salati da zikirin Allah da dukkanin wani tasbihi da tahmidi da istighfari. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sannan wa hifzul aini anin nazari ila ma la yahillu, da wato ainihin kare wannan idan daga abin da yake haramun ne gare mu, daga abin da bai halatta ba, kallon matan mutane, kallon abun banza a waya da sauran ire-iren waɗannan abubuwa, duk mu nisance su, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa addu'a mu. Wa hifzul badani min al-harami, da kare ciki daga zuba masa abin da yake na haram. Allah ka kare. Wa qad qila, haqiqa an ce inna min shara'id du'a'i, yana daga cikin sharuɗan addu'a an yakuna saliman min al-lahani, mutum ya zama to kubutacce daga dukkanin wata barna, daga dukkanin wani aibu. Qila li Ibrahim bin Adhama, an faɗa ga Ibrahim dan Adhama, Allah ya ƙara musu yadda, yake cewa ma bi du'a'i fala yustajaba lana. Yace menene zami daga dukkanin wata addu'a wacce za a karɓa daga gare mu? Kala ya ce li'annakum arabtumullaha falam tudi'uhu. Abin da yasa kuke addu'a ba a karɓa shine saboda kun san Allah amma ba kwa biyayya ga Allah. Wa arabtumur rasula falam tanba'u sunnatahu ko falam tunabbi'u sunnatahu. Kun san manzan Allah amma ba kwa bin sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa wa arabtumul qur'ana falam ta'lamu bihi, kun san alqur'ani ko falam ta'malu bihi, ba kwa aiki da shi. Kuna karanta alqur'ani, za a karanta amma ba za a aiki da shi ba. Kaga wannan laifi ne mai girma. Wa akaltum ni'mal lahi, kuna cin ni'imomin Ubangiji, falam tu'addi shirkaha, amma ba kwa kuɓuta daga abin da yake na wato yi wa Allah tarayya, kuna hada Allah da wani Allah. Wa arabtumul jannata falam tadlibuha, kun san aljanna amma ba kwa neman ta da ayyuka da zage dantse. Wa arabtumun nara, kun san wuta, falam taharabu minha, amma ba kwa nisantar ta, ba kwa yaƙar sha'anonin da duk za su kusantar da ku zuwa gare ta. Wa arabtumu shaytana, kun san shaydan, falam tuharibu, amma ba kwa yaƙarsa. Eh, kun san shaydan amma ba kwa yaƙarsa, ku kuke neman shi ma da kanku ya zo inda kuke. Eh, wanda za ga azumin nan sai ka ji an ce lokacin da zai shigo, sai ka ji wasu sun ce mun tafi ɗaure shaidan. Bayan azumi ya tafi kuma sai ka ji an ce mun je kwanto shaidan. Kaga wannan barna ce. To shine misalin irin wannan. Kun san shaidan amma ba ku, kuma bayan Allah Tabaraka wa ta'ala Qur'ani ya gaya mana inna shaytana aduwa, shaidan makiyin ku ne, fattake zuwa aduwa, ku riƙe shi maki kuma. Amma wallahi yanzu wasu masoyi suke riƙe shaidan. Duk wata barna da zaka ji ana yi, Duk ana gayyato shedan ne cikin lamarori. Allah kai mana sani. Saboda haka Allah ta malam ya ci gaba da gaya mana, yake cewa wa arabtumul mauta falam tasta'idu biha, kun san mutuwa amma ba ku mata tanadi. Dukkan mu yanzu mun shagalta, ba ma san zancen mutuwa. Eh, shi yasa yana daga cikin abin da manzo Allah yake faɗa cewar uzkuru hadimal lazzati, mu dinga tuna me yake jin daɗi. Sahabbai suka ce mecece ya Rasulullahi? Manzo Allah ya ce wa hiyal maut, ita ce mutuwa. Baka shirya ba ko ka shirya, da lafiyarka ko baka da lafiya, in ta zo ta kwankwasa ƙofa tafiya za a yi. Allah ka samu cika da imani. To ba mai mata tanadi. Eh, wa dafantumul amwata, muna binne matattu, falam ta'tabiru, amma hakan baya zame mana wa'azi. Wa taraktum uyubakum, kuna barin aibobinku. Washtagalantum bi uyubin nasi, kuna shagaltuwa da aibobin mutane. Mutum zaka ga shi ma yana da irin nasa ne, amma sai ya aje nasa sai ya kallo na wani. Abinda Bahaushe yake cewa laifi tudu ne, ka take naka ka hangi na wani, wanda ba amfanin ba manufar musulunci ba kenan. Manufar musulunci ka kalli naka laifin ka gyara. Idan ka gyara naka sai ka yi wani wa'azi shi ma ya gyara nasa. Shi sa ma 'yan magana sukan ce man shagala bi ma la ya'ani fata ma ya'ani. Wanda dai ya shagalci da abin da ba ruwansa, ya shagalci da kallon laifin mutane, shi ma nasa sai ya tari ya yawa har ya lulluɓe shi ma bai sani ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Wannan kenan. Sannan an ƙara kawo magana daga Yazidul Raqashi, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa annahu qala idza kana yawmal qiyamati, ranar alqiyama, arada Allah ta'ala kullu da'awatan bihal abdu, Allah zai sa a bujiro da dukkanin wata addu'a da bawa yayi fi duniya a duniya, falam yujibu biha, ba amsa masa ba, fa yaqulu lahu, sai a ce da shi, ibadi da autani yawma kaza fa amsakta alayka da'awatuka, ranar kaza ga watan kaza ka roƙe ni amma na jinkirta ban baka ba. Fa hada sawabu makana zalika du'a, sai a nuna ma wani lada, a ce wannan ladan shine ladan da kai wannan addu'ar aka jinkirta ba a baka ba. Wala yazalu abdu, sannan bawa ba zai gushe ba, yu'ni min sawabi, yana daga cikin wannan ladan na addu'ar da ya a duniya, hatta ya tamanna annahu law lam yakun ijaba da'awatuhu kan, har yayi tunani, har yayi tamanni, har ya so ina ma da a duniya da kake addu'a ba karɓa ba, da sai dai kawai a lahira a tattara a baka. Allah bawa zai faɗi wannan. To amma dai a duniyar ma ana so a bayar, kuma a lahiran ma ana so, saboda ba nutsuwa a duniya, addu'a ba za, ibadan ma ba za ta yi ba. Ga talauci, ga wannan, kaga abin ba zai yi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya wadata mu a duniyar, ya wadata mu a lahira, ta addu'ar manzon Allah, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana. Ya ba mu a duniya kyakkyawa, ya ba mu a lahira kyakkyawa. Allah ka ruba mana asiri. Sannan an ƙara kawo magana daga Nu'manu dan Bashiru, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa innahu qala addu'a huwa al-ibada, cewar ita addu'a ma gaba ɗaya ibada ce, kamar yadda muka faɗa jiya. Sannan yake cewa sun maƙara a ƙaunuhu ta'ala, sannan ya faɗi faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wannan dan mun yi bayanin su jiya. Wa qala Abu Dharr al-Ghifari, Abu Dharr al-Ghifari Allah ya ƙara masa yadda yake cewa ya kafa min ad-du'a ma al-birri mislu ma ya kafa ta'amu min al-milhi. Yace ya ishi a karɓa addu'ar mutum na daga yin nagartarsa da biyayyarsa ga Allah, kamar yadda idan aka zuba gishiri a cikin abinci yake isa kawai a cikin abincin, to haka idan bawa yayi nagarta wannan ya isar masa a karɓa addu'arsa. Nagartar kuma duk mun faɗe ta, Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Saboda haka an ƙara dai kawo magana daga Imamul Hasan, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa wata rana ya shiga wajen Usmanu dan Nahadi domin ya duba shi a rashin lafiya wacce yake ta mutuwarsa. Wa huwa mardu, yana alhalin ba shi da lafiya. Fa qila li Abi Usman, ya ce ga Abi Usman, ya Aba Usman, ud'u Allah bi da'awatin, na roƙi Allah da wata addu'a da na yi, faqad balagtu min ad-du'a al-marid ma qila fi, ya ce addu'ar da na yi a cikin sha'anin rashin lafiya Kuma Allah ya ce idan mutum ya yi addu'a a cikin rashin lafiya, Allah ya ce na karɓa. To kai ma ina so kai mini addu'a ya Aba Usmana. Faqala hamidallah, sai gode wa Allah, wasna alaihi, yabo gare shi, wata la ayatan min kitabillahi ta'ala, ya kuma ja ayoyi daga ayoyin Allah. Wa salla ala nabi sallallahu alaihi wasallam, yayi salati ga manzon Allah. Summa rafa'a yadahu, sannan ya daga hannunsa. Wa rafa'ana aidina, mu ma muka daga hannunmu. Fada'a, sannan ya addu'a. Falamma wada'ana aidina, yayin da muka sa hannunmu, ma'ana bayan ya gama muka shafa, qala abshiru, sai ce ina muku bishara. Fa wallahi laqad istajaba Allahu lakum, hakika Allah ya karɓa addu'an nan taku. Fa qala lahu al-Hasan, sai Hasan ya ce ata'ati ala Allah, shin kana da wani abu da yake daga Allah tabbaci cewar Allah ya karɓa addu'a? Qala na'am ya Husaini, ya ce eh ya Husaini. Yake cewa law wajadtani bi hadisin la sadaqtuka, ya ce da zaka zo mini da wani zance da na gasgata ka. Fa kaifa la asduquhu, yaya shi Allah bazan gasgata shi ba, wa huwa yaqulu, yana cewa ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, zan amsa muku. Yace inda kai ka zo min da wani zance naka, zan yadda da zancenka saboda kai mai gaskiya ne. To ya ba zan fi gasgata Allah Tabaraka wa ta'ala sama da kai ba, cewar ya ce ku roƙa zan karɓa muku? Shi yasa kada kai kokonto a cikin roƙon Allah, in dai ka roƙa an baka. Allah ka datar da mu. To wannan maganganun a cikin wannan suna da yawa, abubuwan da malamai suka faɗa a cikin wato sha'anin amsa addu'a. Daga ciki akwai ladduba wanda suke da yawa a cikin wannan, wanda idan muka ci gaba da kawowa, kamar yadda an rawaito daga Annabi Musa, Allah ya ƙara masa yadda, tsiran Allah da aminci su tabbata a gare shi. Sa'ala rabbahu, ya tambayi ubangijinsa. Faqala ayyu sa'atin ad'uka ya rabbi, wani lokaci ne zan roƙe ka ya Allah? Fastajibu li fiha, ka amsa mun roƙona a ciki. Qala, ya ce anta abdu wa ana rabbuka, kai bawa na ne, ni ne Ubangijinka. Eh ya Annabi Musa, fa mata da autani astajib laka, duk sanda ka roƙe ni zan amsa maka. Eh, wannan Annabi Musa kenan da Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma Annabi Musa da addu'ar da ya roƙi Allah, Allah ya amsa masa. Kamar yadda Allah ya gaya mana musamman cikin suratu Daha ko lokacin da Annabi Musa, tsiran Allah da aminci su tabbata gare shi, yake cewa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli, har zuwa can ƙarshe inda yake cewa kai nusabbi haka kasira wa nazkuraka kasira innaka kunta bina basira. Allah ya ce mi qala qad utita su'laka ya Musa. Qala qad utita, haqiqa ka faɗa ya Annabi Musa, mun amsa maka addu'arka. Abin da ya roƙa shi ne ya ce rabbi shrah li sadri. Mu ba kun san duk gabar da muka ji wacce za ta fifita manzo Allah sai mun faɗe ta. Abin da yasa shine Annabi Musa ce ya rabbi shrah li sadri, ya Ubangiji ka buɗa min kirjina. Amma manzon Allah mu fa Allah ne da kansa ya ce alam nashraha laka sadrak, ya ce ya Annabi Muhammad sallama, ba mu muka buɗa maka kirjinka ba, muka yalwata maka shi. Shine wato dukkanin wani alkhairi da aka dasa a zuciyar manzon Allah da ƙirjin manzon Allah. Kaga Annabi Musa ce ya to, amma dai da ƙarshe Allah ya ce an maka. Eh, ya ce kuma yana neman Allah ya sa annabi Haru dan uwansa Harunu ya zama annabi, kuma Allah ya yarda annabi Harunu ya zama annabi, dan uwansa kenan, wanda suka yi ta gudanar da sha'anin annabta suna yada addinin Allah, wanda suka sha wahala a gurin Fir'auna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To wannan kamar yadda jiya muka faɗa, dukkanin wani annabi da ya addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa masa. Wanda mu manzon mu sallallahu alaihi wasallam kafin yayi Allah zai ce an bashi. Eh, Allah ya samu dace. Eh, wannan kenan. Sannan wannan yana daga cikin abin da yake na falala ga Annabi Musa. Allah ya ce masa duk sanda yayi roko Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Eh, to wannan kenan. Bayan wannan kuma da Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa addu'a Annabi Musa, a malamai suka yi bayani kamar yadda mun yi bayani a ciki a baya, to amma za mu maimaita. Daga cikin lokutan karɓar addu'a shine lokacin da mutum ya kyautata ga iyayensa, ko ɗayan biyun iyayensa, ko mahaifinsa ko mahaifiyarsa. Sannan daga ciki lokacin da mutum ya gabatar da wani aikin alkhairi.
Sannan daga cikin lokacin sahur da lokacin buɗe baki, sannan da tsakanin kiran sallah da ta da iqama, manzo Allah ya ce akwai ijaba a nan ma. Sannan da tsakanin azahar da la'asar a wata ruwaya, sannan kuma da ranar Laraba, ranar Laraba da kake ji, domin manzo Allah ya ce dukkanin wani alkhairi an fare shi ne daga ranar Laraba. Shi sa za ga magabata daga ran Laraba ake fara dukkanin wasu abubuwa na alkhairi. Shi sa Bahaushe yake cewa duk juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake iya gane ta. To wannan duk yana daga cikin alkhairi na cikin na ranar Laraba. Sannan kuma da abin da yake na wato safu fi sabilillah, idan aka gama jera sahu a filin fage na yaƙi saboda Allah, to wannan babu laifi mutum ya daga hannu ya addu'a. Sannan kuma da ranar Juma'a akwai wata sa'a wacce malamai sun yi saɓani a cikinta. Wasu malaman suka ce lokacin da liman ya hau mumbari, kamar yadda ka je ka duba cikin Tanwirul Hawalik na Imamu Suyuti ya kawo a ƙarƙashin sharhi na wannan hadisi yayi bayani. Wasu malaman sun ce lokacin da liman ya hau mumbari, wasu suka ce a lokacin da yake tsakiyar kuɗuba, wasu suka ce a lokacin da ya ɗan zauna. Manzo Allah ya ce akwai wata sa'a babu bawan da zai roƙo face Allah ya bashi, ya datar da shi. To malamai suka ce a'a, lokacin da liman ya zauna da kai addu'a Allah ya karɓa. Wasu suka ce a lokacin da liman zai sako daga mumbari ne ya tada sallah. Wasu suka ce a bayan sa idan da sallah ne. Wasu suka ce a'a, duk ma ba a nan wannan sa'a take ba, tana can ƙarshe ne gab da rana za ta faɗi. Shi sa maulanmu shi Sayyidi Shi Ahmad Tijjani qaddasallahu sirrahu ya farar mana, ya ce duk wannan lokaci mu dinga zikirin Juma'a. Idan muka dace da wannan sa'ar, to Allah Tabaraka wa ta'ala duk ya karɓi ibadun. Shi sa zaka ga mu ahalin Tijjaniya muna zikiri a ranar Juma'a bayan sallar la'asar gab da rana za ta faɗi. Ba wani dalili ba ne, neman wannan sa'a ce. Idan muka yi muwafaka da wannan sa'ar, shi ke nan sai mu gamdakatar. Kai ba kana can kana zagin mu, muna wahalar da kanmu, muna ambatan Allah da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda da shi. Manzo Allah ya ce jaddidu imanikum bi qawli la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ku jaddada imaninku da faɗin la ilaha illallah. Wannan shine dalilin, ba wani dalili ba ne wanda za a ta bawa hamata iska. Dalili ne mai sauƙi dan takaitacce, wanda wasu malaman suka ce a sa'ar ma da asuba ce ranar Juma'a. To koma da yaushe ne, duk ana son bawa ya zama ya shagaltu. Isa manzo Allah ya ce aksiru alayya salati yawmal gharra, ku yawaita salati a gare ni ranar Juma'a. Ruwayoyi da dama sun nuna hadisin manzo Allah ya ce a yawaita salati gare shi ranar Juma'a don dacewa da wannan sa'a. Allah ya dacar da mu. To saboda haka daga ciki shine wato wannan na lokaci da ake karɓar addu'a da kuma lokacin da aka daidaita sahu a kowace irin sallah ce, asuba ce ko azhar ce ko la'asar ko magriba ko isha, da lokacin da kai da sallah, da lokacin da kai karatun Alkur'ani, da dukkanin wasu abubuwa. Allah ya sa mu dace. Sannan an rawaito daga Shaharu bin Shuhaibu daga Ummu Darda take cewa, take tambayarsa, ya sha ala tajidu istijabar du'a, shin baka ganin karɓar addu'a tana ga kowane bawa? Qultu na'am, ya ce eh, wannan karɓar addu'a tana ga kowane bawa. Fada Allah, a roki Allah. Fa inna du'a ko fa inna du'a mustajaba inda zalika, cewar wannan addu'a karɓaɓɓiya ce. Sannan wasu malaman suka ce da lokacin a goman ƙarshe na Ramadana babu kamarsa a wajen karɓa addu'a. Sannan wasu suka ƙara da cewar goman farko na watan Zulhijja shi ma babu kamarsa. Wannan dukkanin lokuta ne na karɓa addu'a. Sannan an rawaito daga Jabiru ɗan Abdullahi yake cewa da a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi masjidil Fatahi salasa yawmi salasina wa salasa wa yawmus salasa. Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi yayi addu'a fil masjidi, a cikin masallaci, fil masjidi Fatahi, wato a masallaci ranar da aka yi fatahu Makka, yawmus sulasa, a ranar Talata. Sannan wa yawmul isnaini, an yi wato wannan shi ma na karɓar addu'a a lokacin sa'a ta biyu, wa yawmus sulasa, da ranar wato abin da yake na sa'a ta uku ko lokacin sa'a ta uku bayan wannan wato ainihin yaƙi. Fa yustajabu la, an amsa masa wannan.
Wannan kenan daga cikin wasu maganganu na malamai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Saboda haka ne ta karɓa addu'a tana da addu'a gaba ɗaya tana da muhimmanci. Allah ka datar da mu ita. Malamai sun yi bayani kala daban-daban wanda mun kawo wasu, wasu kuma za mu basu haka sabila da abin da yake na lokaci, sai mu shiga cikin wato ayar gaba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Dukkanin dai wani abu da ake buƙata a ji a cikin abin da yake na addu'a an ji, sai dai mu kawai mu dage mu nemi Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana. Allah ya dace da mu. Na'am.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها ذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa kaga haka sha'anin Alkur'ani yake, ana can sai a koma can. Duk da dai dama ana magana ne a cikin abin da ya shafi azumi, sai Allah ya ci gaba da gaya mana wa illa lakum lailatas siyami rafasu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna alima Allahu annakum kuntum taftanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum wal ana bashiruhunna wabtagu, har zuwa ƙarshen aya. Allah yake cewa uhilla lakum lailatas siyami, bayan dukkanin waɗancan gwagwarmayoyi da aka sha na farkon musulunci, da aka ce bayan an yi buɗe baki ba za a ƙara cin wani abu ba, ba za a kusanci iyali ba, sai Allah yake gaya mana to duk bayan wannan Allah ya karɓi tuban mutanen da suke wannan abu, da Allah ya kuma shiryar da su zuwa ga abin da yake tafarki madaidaici, ya kuma ya ji roƙonsu, sai Allah ya ce uhilla lakum lailatas siyami. To a yau, a yanzu, uhilla lakum lailatas siyami, an halatta muku dararen lokacin azumin watan Ramadana. Rafasu ila nisaikum, ku yi farfasa zuwa ga matekunku. Hunna libasun lakum, su matekun naku tufafi ne a gare ku, wa antum libasun lahunna, kuma tufafi ne a gare su. Alimallahu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Allah ya sani annakum kuntum, cewar ku kun kasance taktanuna anfusakum, kuna yaudara kanku. Fataba alaikum, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi tuban ku, wa afa anku, ya kuma yi muku afuwa. Al'ana, Allah ya ce daga yanzu bashi ruhunna, ku kusaci iyalinku, wabtagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta ko ya fallanta a gare ku na falalarsa. Wa kulu washrabu, ku ci ku sha, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Lokacin da za a ɗau azumi, ku ci ku sha har sai wato ainihin wato abin da yake na alfijir ya bayyana. Sannan kuma ku ci ku sha, ma'ana ku kame bayan kun ci kun sha. Sannan idan alfijir yake to ba za ku ci komai ba, ba za ku sha komai ba, har sai abin da yake na izuwa kaidul aswad ya bayyana, ma'ana ko kuma har izuwa abin da yake na wato ainihin magriba. Shine Allah yake cewa sun ma'atin musiyamu ila layl, ku cika abin da yake azumin ku har izuwa dare. Za mu yi bayani insha Allah. Wala tubashiruhunna, Allah ya ce kada ku kusaci iyalinku, wa antum akifuna fil masajidi, alhali kuna yin itikafi a cikin masallatai. Tilka hududillahi, Allah ya ce waɗannan hukunce hukuncen Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Allah ya ce fala taqrabuha, kada ku kusace su. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa kazalika yubayyinu Allahu ayatihi, kamar haka ne Allah yake bayyana ayoyinsa linnasi, ga mutane, la'allahum yattaqun, ko sai taqawa su sallama lamuransu zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To da Allah ya ce uhilla lakum lailatas siyam, malamai sun faɗi hukuncen wannan aya.
Malamai sun kawo hukuncin gabaki ɗaya. Idan muka koma cikin tafsirin al-Imam al-Qurtubi da al-Imam al-Tabarani da al-Imam Ibn Kasir, malaman tafsiri daban-daban kowa ya kawo ra'ayinsa, ma'ana na abin da ya samu na daga ilimi daga malamansa. Suke cewa Allah ya ce uhilla lakum lailatas siyami. A daga sanda lokacin da Sayyidina Umar, kamar yadda muka ce, shine ya kusaci iyalinsa a mafi rinjayen ƙauli, sannan je gaya manzo Allah, manzo Allah, Allah ya ce masa to wa idza sa'alaka ibadi, idan bayina suka zo suka kawo wani kuka gare ka. Idan muka ɗau wannan shine mafi rinjayen ƙauli, to sai Allah ya ce to daga yau tunda abin yana damun mutane, uhilla lakum lailatas siyami, an halatta dararen azumi bayan an yi buɗe baki ko kafin asham ko bayan asham, arrafasu ila nisaikum, mutum ya rafarfasa zuwa ga matarsa. Rafarfasa a nan gurin, malaman tafsiri Malam Katada da Malam Mujahidu suka ce a rafarfasa a nan gurin shine mutum ya kawo wani zantuttuka wanda zai daɗaɗa wa iyalinsa har ta kai su zuwa ga sun kusaci juna. Wannan shine abu zance mafi rinjaye. Sannan wasu malaman suka ce a nan gurin da Allah ya ce ku inna lakum, lafazi ne wanda yake bayyanuwa zuwa ga kenan da akwai haramci a ga mutumin da ya wato kusaci iyalinsa da daddaren azumi. Sannan akwai haramci ga mutumin da ya yi rafarfasa, ma'ana ya faɗi maganganu wanda za su kwantar da hankalin matarsa, wanda za su kusanci zuwa ga su kusaci juna, cewar akwai haramci a tsakanin wannan. To malam ya ce to bayan wannan sai aka soke wannan hukunci. Shine abin da aka rawaito daga Abu Dauda daga Ibn Abi Layli yake cewa wa haddasna ashabuna, wa sahabbai ko mutane na sun muna hadisi. Ƙara yake cewa fa ja'a Umar, Umar dan Al-Khattabi ne, fa arada imra'atu, ya kusanci iyalinsa. Fa qalat, yake cewa inni qad numtu, bayan haƙiƙa ni na yi bacci, fa zanna annaha ta'malu fa ataha, bayan ta na kusanci iyalin nawa, ai bayan na kwanta bacci da na farka sai na kusaci iyalina, a tunanina ita ba ta yi komai ba. To sai wannan hukunci ya sauka, sai je gaya manzo Allah, sai manzo Allah ya saukar da hukuncin cewar an yafe wannan, daga yau kowa ya kusaci iyalinsa, babu matsala. Eh, wannan kenan. Faja'a rajulun min al-ansari, a wata ruwayar kuma wani mutum ne ya zo daga mutanen Madina, fara da da'ama, bayan yana jin yunwa an sha ruwa. Faƙalu, sai ce da matarsa, bayan ya je ya zauna sai ke cewa a indaki da'amu, a gunki kina da abinci ne? Faƙalat la la shay'a, sai ta ce ba ni da komai. Fanama, sai kwanta ya bacci. Falan ma asbahu, yayin da ta dawo ta tada shi, sai ta tada shi yana bacci. Dan da shi yana bacci shikenan, ka'ida ta cika, inda mutum ya kwanta ya bacci bayan shan ruwa to ba zai ci abinci ba har kuma sai wata buɗe bakin. Sannan kuma ba zai kusaci iyalinsa ba. Kaga wannan sahabban ba da suke wannan aikin, yanzu su za ga wasu suna zagi saboda rashin kunya, saboda mutsara. Eh, wannan sahabban da suke wannan aikin a farkon musulunci, shi sa manzo Allah ya ce abin da sahabi na ɗaya ya ciyar, kai in zaka tara dutsen Uhud ka ciyar, ba za ka kama abin da sahabin manzo Allah rabin kwano ya ciyar ba. Saboda haka mu girmama sahabban manzon Allah. Sahabban manzon Allah sun yi gwagwarmaya, sun yi abin da mu inda za a raya mu shekara 1000 ba za mu iya, saboda san jiki da rashin san mutuwa. Su kuma Allah ya gaya mana gabaki ɗayan su ma sun ba da rayuwarsu gare shi. Shi yasa Allah ya yarda da su, su ma suka yarda da Allah. Allah ka yarda da mu. To saboda haka sai zamanto wannan sahabi da ya tashi, hukunci ya cika, wa'adi ya cika, sai matarsa ta ci to shikenan. Kuma wata ruwayar ma ta ce da ta je bata samu abincin ba. Shikenan, bayan wannan sai wannan hukunci ya sauka cewar daga yau to kowa an yarje masa ya ci ya sha. Bayan alfijir ya keto, ya ai bayan an tashi, ma'ana bayan sallar magriba. To shikenan hukunci ya tafi akan haka. To wannan kenan. Sannan an rawaito ruwayar hadisi daga al-Imam al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari daga Barra'u dan Azibi, Allah ya kara masa yadda, yake cewa kana ashabu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama idza kana ar-rajulu sa'iman fa adara al-ifdara Nama qabla an yafduru falam ya'kul laylatuhu wala yawmihi hatta yumsa ko hatta yumsa. Yake cewa zamanin manzon Allah an kasance idan ana azumi sai magariba ta gabato kai, mutum bai samu yayi buɗe baki ba sai ya bacci har aka sha ruwa, ko sai ya kwanta ya bacci, shi kenan ba zai ci ba zai sha ba sai wata wato yamma. Wannan shine sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina za mu iya? Mutum za ka samu yanzu ma kawai bai ma ɗore ma bai ya kasa yin sahur, ya manta ko ya shagaltu ko bacci, za ka ji yana ta nukusani, ni wallahi kaza yau azumin nan wahala yake bani. Da azumi ba ka yaƙin Badar, da azumi a bakin manzo Allah da sahabban sa aka yaƙin Badar. Amma yanzu ga mu da muke masallaci kada sai mu kwanta banka a kunna mana. Sabon manzo Allah kuma da rana irin ta lokacin rana ga zafin sahara, sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan. Bara'u dan Azumi yake faɗin wannan, ya ce idan aka yi wannan shi kenan sai dai gobe. Wa anna Qaisu bin Salamat al-Ansari kuma an rawaito da gare shi cewar kana sa'ima, ya zama yana cikin wato ainihin azumi. Wa bi riwayatin kana ya amalu bin naqli bin nahari wa kana sa'ima, ya zama to yana azumi, bayan yana azumi kuma sai je yana aikin dabino, tun da Larabawa ne dama shagaltuwarsu da aikin dabino a mafi yawan lokaci shine aikinsu. Shikenan bayan ya dawo gajiya sai ta sa ya bacci, bayan ya tashi kuma hukunci ya tabbata a kansa. Daga baya sai aka ce an saukar da wannan aya. Wasu malaman suka ce a'a, wannan ayar fa kawai ta sauka ne ga Umar dan Alkaddabi, Allah ya kara masa yadda. Tunda abin da yake nuna dalilin haka, abin da yake siyakin ayar cewar uhilla lakum lailatul ko siyamir rafasu ila nisaikum, wannan rafasin da ake magana shi ya nuna cewar maganar da ta biyo baya ana magana ne akan kusantar iyali. To yanzu an halatta mu kusantar iyali, to wanda ya nuna ana magana ne akan Umar dan Alkaddabi. To shikenan wannan kenan. To idan muka ɗauka hadisin ne da ya ƙara zuwa daga Imam Bukhari cewar wannan ya nuna tabbacin cewar akan kusantar iyali ake magana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To sai aka halatta haka cewar bayan an sha ruwa. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya san cewar mu muna munafuntar kanmu, ma'ana muna ha'intar kanmu. Mutum zai je sai ya aikata abu, sai kuma ya dawo yana da na sani. To sai Allah ya ce to saboda haka an yafe daga yanzu, fa afa ankum, an yafe muku, an yi muku afuwa. Ku ci ku sha hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, har sai al-fajr ya keto zaka daina cin abinci. Wannan sauƙi ne na musulunci. Duk da yanzu mafi yawan masallatan mu a kalanda ake kiran sallah, alfajir din ya keto bai keto ba mu sani ba. Ba a zuwa a duba a kirdada kamar yadda musulunci ya nuna cewar a duba alfajir din ya keto. Da yawan ladanai yanzu da za ka tattara su ba san alfajir ba, wallahi ba san alfajir ba da yawa. Sannan haka lokacin magariba da yawa mutane ba san cewar menene faɗuwar rana ba. To saboda haka duk wanda ya je sha azuminsa shi da Allah, in dan Allah mutum yake ibada zai tsaya ya tattara ibadarsa, in ko mutum ba dan Allah yake ba sai abin da ya ga dama. Allah ka samu dace. Saboda haka mu tsaya mu kula, ibada Allah ake ba wani ba. Kar ka damu wai da shan ruwan da wuri ko da waye, tunda Allah ya ce sun ma tin musu ya mu lalle, ba ana nufin dama sai ka kai azumin dare can bayan magariba can sosai ko bayan sha ba. A tabbatar shine kamar yadda manzo Allah ya ce lokacin magariba shine ta garibu shamsi, lokacin da rana za ta faɗi. Idan rana ta faɗi to lokacin magariba yayi, lokacin buɗe baki yayi. Amma sai ga wasu saboda an ce a gaggauta buɗe baki sai ga tun kan ma a kira mutum ya je ya karya azuminsa. Dan ya karya azuminsa. Su ma ladanai yana da kyau su je a koya musu lokacin kiran sallah, wanda da mu magabatan mu sun koya mana tare da ilimin falaki. Za a nuna ma idan ka ga yanayin tauraro da tafiyar rana da kaza da kaza, to lokacin kaza daidai kaza yake shiga, lokaci kaza daidai kaza. Shine ka'ida ta musulunci. Kalanda wani ne ya zauna ya tsara ta shekara guda, Yanzu ba rigima ake akan sadaki ba, sadaki ya kai 100,000 a kalanda saboda dala ta tashi. To yanzu da dala take sauka, ko in dala ta sauka an riga an tsara a kalanda, to waye zai zo ya ce dala ta sauka a rage sadaki? Kaga ba abin da musulunci ya ce ayi ake yi. Duk abin da ake ana duba maslahar lokaci da yanayi da hali da aka tsinci kai, shine abin da musulunci yake nuna. Idan lokacin sanyi ne, ga lokacin da magariba take shiga, da idan aka duba daidai da yanayi kaza da yanayi kaza. Tun daga asuba, azahar da asar, magariba, isha, kowace da lokacinta. Kuma lokacin akwai mukutari, akwai na darore, akwai kuma wanda zai zamanto lokaci ne na ƙara'i wanda ba a son mutum ya kai wannan. Amma dai lokacin mukutari shine lokacin farkon lokaci, sannan lokacin laruri lokacin da ya fita, kamar yanzu za a iya cewa har yanzu lokacin la'asar ne shine lokacin larurinta. Amma da zarar rana ta faɗi, to an shiga lokacin sallar magariba.